Na gyara dukkan kasuwannin, musamman kamar yadda muka yi kasuwar Kantin Kwari, kasuwar Singa, Sabon Gari, Ƙofar Wambai da sauransu. Mun yi alƙawarurruka, in Allah ya yarda za mu gyara titunan ciki. Magudanan ruwan da ake magana, za mu yi ƙoƙari mu yashe su inda suke buƙatar a yi sabi mu yi. Haka mun yi alƙawari za mu sa muku wuta ta sola. Shi yasa sanda sama da yake roƙo nake nuna Alhaji Tijjani cewa ai tuni na rubuta wannan abin, dan ba abu ne da na mantawa, kuma muna nan insha Allah za mu yi muku waɗannan. Ba na mantawa, akwai ranar da na kira shi ɗan uwan naku da kuke faɗa, kwamishina na investment, wajen ƙarfe 11. Nace, "Kwamishina, ka zo Government House, suna so za mu yi magana musamman akan kasuwannin nan. Duka alƙawuran da muka yi musu lokaci yana tafiya, ya kamata ku zo mu zauna mu ga me za mu." Sai ce min, "Ai yanzu nan abin da muke ciki gani a Kantin Kwari, kuma meeting muke yi da shugabanni akan abubuwan da za mu zo mu gaya maka." Wannan abu ya yi min daɗi ƙwarai da gaske. Kuma sai na gode Allah subhanahu wa ta'ala. Ba shi ya kirawo ni yake min tuni ba, kuma yana tare da ku a lokacin da ni na kirawo. Kuma kiran da na yi na mai mishi, ni ne nake mishi tuni cewa ya kamata a zo. Don Allah ya yarda, kwana-kwanan nan za mu fara yin ayyukan nan a yadda yake, za mu cika irin alƙawarurrukan da muka ɗauka na tabbatar da cewa mun inganta wato cinikayya a faɗin jiha. Bayan sallah, mu kira wani meeting ɗin wanda kowace kasuwa za mu zauna da shugabancinta, mu duba mu tace menene kuka fi so. Kowace kasuwa tana da yanayin wato matsalolin da take ganin ya fi damunta. To za mu zauna da ku ɗaya bayan ɗaya mu tantance abubuwa, kuma in Allah ya yarda duk abin da muka tantance da kuma wanda muka yi muku alƙawari, za mu tabbatar da cewa mun cika shi cikin ikon Allah. Abin da muke so, a ci gaba da addu'a. Kanon nan da ita ce tilo, ba mu da wata jiha da ta fi Kano. So da haka dole ne sai mun samu haɗin kan 'yan kasuwa, sai mun samu haɗin kan sarakuna, sai mun samu haɗin kan malamai, sai mun samu haɗin kan kowa da kowa. Muna kira gare ku, yadda kuka fara abubuwa na alkhairi, musamman abubuwan da aka faɗa kun yi a wannan wata mai albarka, a ci gaba da shi. Gwamnati za ta ci gaba da ba ku haɗin kai yadda ya kamata. Yawa da suke damun ku, musamman magana ta alaƙar ku da kastam. Har yanzu wannan abubuwa sun ƙi ci, sun ƙi cinyewa. Amma muna nan mun gaya masa ya mana tsari yadda yake za mu zauna da jami'an kastam, yadda yake za a daina takura 'yan kasuwa, kuma duk abin da ya kamata a yi a dinga yin sa. Muna so mu yi muku gyara, amma kamar yadda aka yi magana, matsala ta masu tirela matsala ce wacce dole sai mun haɗa kai da ku. Ba zai yi gwamnati tana fitar da kuɗi. In kuka duba yanzu duk titunan Kano, ko ina mun kai ɗan kwangila, ko ina mun kai ɗan kwangila, ana shimfiɗa titi, ana gyarawa, ana yin aiki. Muna yi ne saboda ku, saboda kasuwancin ku ya inganta, saboda a samu enabling environment wanda investors za su dinga shigowa, saboda ku sami yanayi na yadda za ku dinga fitar da kayanku kuna kaiwa sauran Jihohi da sauran ƙasashe. Amma ba zai yiwu muna zuba makudan kuɗi, biliyoyin kuɗi, muna samar da waɗannan. Masu tirela suna zuwa lokaci guda suna lalata mana hanya ba. Muna kira gare ku a samu wani yanayi na yadda za a yi tsari mai kyau, musamman ta hanyar shi kwamishina, yadda tireloli za su dinga ajiye kayansu kamar yadda aka ba da shawara a wani guri, ko kuma ku kai ƙananan motocinku su ɗebi waɗannan kaya su shigar da su kasuwannin da za mu gyara. Haka kuma muna so a sami yanayi da duk wata tirela za ta shigo Kano, to in ma za ta shigo cikin gari ta aje kaya, sai mun ba da wani lokaci tsakar dare yadda babu kowa, za su zo su shiga silently su aje kayansu, kafin asuba sun fita. Haka ake yi duk duniya, duk ƙasa da ta ci gaba haka ake yi. Wannan shine dalilin da ya sa muke ƙoƙarin farfaɗo da trailer park wacce akwai ta a Dutse. Mun yi ƙoƙari ƙwarai, mun yi zane, mun yi taswira mai kyau. Za mu fitar da guri-guri, duk trailer da za ta shigo Kano can za ta je ta ajiye kaya, sannan ƙananan motoci su je su ɗebo su shigo mana da shi cikin gari. In ya kama dole sai trailer ta shigo, to muna da lokaci da za mu ba da dama su ta shigowa, su zo su shiga lungu da saƙo, su ajiye abin da za su ajiye, su juya su tafi insha Allah. Kuma muna tabbatar muku da cewa wannan gwamnati tana ganin ku, tana girmama ku, kuma ba za a yi wani abu wanda zai kawo muku cikas akan harkar wato kasuwancinku a jiha ba.